Cikin 'yan kwanakin nan yadda hayaniya ta ƙasa ta ɗauki hayaniya cewa Amerika za ta shigo Najeriya da sunan kawo hari. An samu wasu wawaye daga cikinmu, wasu ma da rigar malanta, suna ganin kamar abinda Amerika za ta shigo yi da gaske za ta shigo taimaka ma harkar tsaro ne. Wanda mun faɗa, mun ce a kalli ƙasashen da Amerika ta shiga da kuma ƙarshe yadda aƙibar ta zama. Mu a matsayinmu na musulmi da muka yi imani da Allah, kuma muka yi imani da cewa Ƙur'ani gaskiya ne, kuma Ƙur'anin nan Allah ya faɗa mana a ciki cewa wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Ya faɗa mana cewa dama ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Kaka kuskura ku riƙi wanda suke ƙasa da ku su zama su ne abokan sirrinku. Allah ya ce la ya'lunakum khabala. Wallahi sanda duk suka samu dama ba za su taƙaita ɓanna a kanku ba. Kuma waddu ma anittum. Kullum gurin suke yi ina ma za su samu wata dama su yi muku kwaf ɗaya. Allah ya ce kad badatul baghda'u min afwahi. Gaba da ƙiyayya ta riga ta bayyana tsakanin ku da su, wa ma tukfi suduruhum akbar. Abinda ƙirjin su ya ɓoye suke jiran su samu dama su yi muku kwaf ɗaya akan shi, Allah ya ce ya fi girma akan abin da kuke gani. Ya ce qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Muna muku bayanin ayoyinmu in kuna da hankali. Sai ya ce ha antum ula'i.
Na'am.
Ga kunan ku ɗin nan tuhibbunahum, in kuna san su, Allah ya ce wala yuhibbunakum. Wallahi ba ran da za su so.
Na'am.
To ban san radda Allah zai yi ƙarya ba mutane su yi gaskiya. Ba za to sai wasu suka ruɗu, sai suna ganin kaman da gaske America za ta shigo, maganin tsaro ne zai kawo ta, za ta zo za ta taimaka, za ta yi waye, ai ko ba komai maganin America zai sa yanzu ba dan Allah ba shugabanni dole za su canza wasu abu. Abu na biyu shine mu kalli waɗanda suka ɗauki wannan ajandar farko suka kai can, me manufarsu na kai wannan abin, mu kalli wannan dalilin.
Na'am.
Saboda haka da suka je suka kai, muna kallon yanzu wasu sauye-sauyen fa da suke faruwa na mukamai a ƙasar nan yanzu fa yana da alaƙa da wannan abin ne fa. Kowa ya ga gwamnatin da ko ka ƙi ko ka so, ka san an yi amfani da sunan musulunci wajen kawo ta. Haka ne? Hatta zaɓen da aka yi na Senate lokacin, wanda ya kamata ya zamanto shugaban majalisar dattijai na ƙasa ya kamata ya zama musulmi ne inda ta fuskar zaɓe. Amma a lokacin ana kallon shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, sannan a zo shugaban majalisar wakilai musulmi, to bai kamata a ce shugaban majalisar dattijai bai zama musulmi. Aka yi wannan. To yanzu muna kallon ajandar wasu mutanen cifa daga waje yasa kuke ganin wasu sauye-sauyen mukamai suna faruwa a wasu position, a ɗauki musulmi a kawo wanda ba musulmi. Buƙatar wasu mutane ce, ko ba a zo da sunan yaƙi ba bar a yaƙe ku, to bari a amfani da waccan siyasa da wannan ajandar.
Na'am.
To yanzu ba wannan ba ne ya dame mu na maganan a ɗauki wani daga mukami a kawo wani, ba shi ba ne ya dame mu.
Na'am.
Ai wanda duk za a kawo ɗan Najeriya ne, kuma in nagari ne ya yadda cewa ƙasar duk ɗaya ne, duk bala'in da zai ci kuwa ana ciki, ba shi ba ne wannan. Yanzu abin da kwanan nan wanda ya kalli tattaunawar da aka yi a majalisar Amerika, ta yadda aka samu wasu 'yan Najeriya a majalisar suka miƙe, daga cikin abin da suka ba da shawara, suka ce idan ana so a yi a zauna lafiya, ɗan abin da ya rage mana a Najeriya na shari'ar musulunci, sun ce suna ba da shawara sai an rusa shi.
Na'am.
Ku fahimci haɗarin da ake ciki ba. Ma'ana yanzu kana musulmi, rigima ta haɗa ka da mace, ku je kotu, ba akwai kotunan shari'ar musulunci ba?
Na'am.
Eh?
Na'am.
To ɗan wannan abin da ya rage na wannan shari'ar da ake yi a Najeriya da aka ɗauko ta gwamnoni suka yi.
Kai kana nan kana zagi, kana cewa ƙarya ne, iskanci ne, yaudara ne. Ashe mutanen nan ma dama ana ambatatta da sunan shari'a, to ƙin addinin Musulunci ya sa wannan abin yana gabansu. So kuma ku fahimci wani abu, daga lokacin da aka ce duk wani abu da yake da alaƙa da shari'ar Musulunci an rusa shi, to akwai abubuwan da yake ya tarattabu zai biyo baya bayan wannan. Kotunan ku dole za su koma ƙarƙashin wancan tsarin. Saboda haka yanzu ko rigima ne ya faru tsakanin kai da matarka, in an je, maimakon da akwai alƙali da sunan shari'ar Musulunci, ko da zaluntar ka zai, wasu abubuwan ne da littattafan Musulunci zai yi mai amfani. In gado ne, da littattafan Musulunci za amfani a rabawa, da wannan ne za a samu liddakar mislu haddal unsayni in ta kama. To daga ran da aka ce an rusa duk wani abu da yake da alaka da shari'ar Musulunci, wannan system ɗin fa ya tashi aiki. Kun fahimta? Saboda haka sai ya zamanto ko Turawan da suka zo suka tafi sun bar wannan tsarin a matsayin cewa akwai doka guda biyu a ƙasar: akwai tasu ta Bature, sannan akwai tawa. To yanzu aka dawo aka ce an rusa ta, to yanzu fa zai zamanto aiki da wata doka a ƙasar da sunan shari'ar Musulunci haramtaccen abu ne a ƙasar fa. Zai zama haramtaccen abu ne a ƙasar. Saboda haka daga nan zai zamanto duk wata kotu da take amsa sunan Musulunci a ƙasar rusasshiya ce. Yanzu wannan da yake tsaye da duk wata ƙungiya da za ta yi amfani da wani abu wanda zai zama shi'ar ne na addini, zai zama ruguzajje ne, don amfani da wata doka a ƙasar da sunan Musulunci abu ne wanda an yi banning ɗin shi. Wa'annan mutanen fa yanzu fa shine abin da fa suke nema fa, saboda tsabar renin wayo da renin hankali ba za su samu ba in mun tashi mun yi abin da ya kamata, Malam Sha'ibu. Amma duk lokacin da ɗan banza ya miƙe, ɗan kirki ya zauna, ba sai an samu matsala ba? Eh, ma dama mun yadda mu musulmi ne, kuma da gaske yanzu addinin nan na Allah yana gaban mu, ai an zo gabar da a irin waɗannan gaɓoɓin da ka ci gaba da rayuwa a doron ƙasa irin wannan ta wulaƙanci, na rantse da Allah, kana musulmi, a ce an kai lokacin da duk wani abu na addinin ka baka da alaƙa da shi, ya zama bin tsari. Yanzu shari'ar Musuluncin nan da ake ta magana, daga cikin condition ɗin da suke bayarwa, hatta jihohin arewa inda ake maganar shari'ar Musulunci, sun faɗi cewa hatta hukumomin Hisba sai an rusa su. Ku kuke ɗaukar abin da wasa, eh? Saboda su ba da wasa suke yi ba. Duk wani abu da kai kake renawa, ma dama wannan abun yana amsa sunan addini, to suna biye da wannan abun, suna ganin hankalinsu ba zai taɓa kwanta ba sai an rusa wannan abu. To sun ba da cewa a zaman da aka yi a majalisa cewa in ana so a zauna lafiya, ku duba ku gani yanzu ƙasan nan tun daga Bature ya tafi, a abin da ya shafi mulkin kai da aka gama, kowa ya san a tsarin ƙasan nan sati da Lahadi ba aiki. Da Allah, maganan ba a aiki a ƙasar sati da Lahadi yana da alaƙa da addinin suwaye? Ka taɓa ganin musulmi sun yi bore sun ce ba su yadda ba sai an yi mai, sai an dawo an ba su ranar Juma'a? Yanzu bara cikin Ramadan ɗin da ya wuce, akwai wasu jihohi da suka ba da hutu a cikin watan Ramadan. Ai kana kallon yadda wasu a cikinsu ana zaune lafiya da su a nan ƙasar, ba su yi wa al'umman musulmi kara ba. A wannan jihar da gwamnan da ya gabata ya tafi ya ba da hutu ranar Juma'a, sai da wasu suka mayar da abin ya zama matsala, sai da aka yi haka. To al'umman musulmi ba su taɓa damuwa ba don me aka mayar da ranar Asabar da Lahadi ranakun hutu ba aiki. Ba mu ce dole sai an mayar da ranar Juma'a ba duk ƙasar, amma mafi ƙaranci in za a yi adalci a ce a ba su rana biyu, mu a ba mu rana nawa? Haka al'ummar musulmi ta haƙura, ba ta mai da abin ya zama matsala ba ko rigima. To yanzu wannan ɗan abin da ya rage, in dai da sunan shari'ar Musulunci ne, to yanzu daga cikin ajandar su kwata-kwata, bayan sauye-sauyen mukamai da ake yi A canza wani, a cire wani, kuma yana da alaƙa da wancan abin, al'ummar musulmi ta haƙura. To yanzu an biyo abin da ya rage shi'ar, saboda ku fahimci wani abu. Yanzu ko ba komai, akwai abubuwan da waɗannan hukumomin da ake kafawa a jihohinmu da sunan addini suna rage wata ɓanna. Saboda kai ka sani, zuwan da muka yi kwanan nan Kano, akwai wata ɗaliba ta ce za ta zo nan inda muka yi hidima auren nan ta same ni. Sai na ce mata, sai ta ce za ta zo. Sai na ce mata ina ne? Sai na ce ni ma kaina ban san gurin ba, amma da gani sabon hotel ne. Sai ta ce ba za ta zo ba. Sai na ce me yasa ba za ki zo ba? Sai ta ce saboda ai kar ta yi kuskure ta zo 'yan Hizba su ɗauki bidiyon ta. Sai na ce to 'yan Hizba sun zamanto kamar wa huwa ma'akum aina ma kuntum kenan. Kaga yanzu wannan ɗaliba ce, amma tana jin tsoro, duk da wanda za ta zo gurin su guri ne ta tabbatar da cewa ni malamin ta ne, amma tana jin tsoron kar ta zo a samu matsala, saboda ta san cewa akwai waɗanda suke bibiye da irin waɗannan ɓannar da ake yi, ana rage ta a jihohinmu da sunan addini. To yanzu ka taɓa gani su faɗa mana a duk jihohin da ake maganan fa shari'ar musulunci, duk inda ake implementing ɗinta, an faɗa, an sake faɗa, an ce musulmi ta shafa. Ka taɓa ganin a inda aka ce ana abin nan ɗin shari'ar musulunci an kama wani wanda ba musulmi ba dan ya laifi, an kai ta kotun musulunci ta mai hukunci? To dan girman Allah, in ba neman fitina ba, abin da muka ce mu ya shafa bai shafi wanda ba mu ba. Wannan addinin mu ne, kuma demokuraɗiyyar nan a yadda suka faɗa ita ce ta ba da damar abin da mutane suka yadda da shi, suka yi imani da shi. Sannan kuma fa a jihohin da al'ummar musulmi suka fi yawa, a jihohin ma da al'ummar musulmi suka fi yawa, yanzu a jihar Kaduna sanda aka ce an yi takaddimin shari'ar musulunci, dan Allah ba ayyana wasu gurare ba aka ce nan ta shafa? An ayyana an ce ta shafi can ɓangaren da Allah an yi haka? To in ban da renin wayo da renin hankali, ya za a yi a zo kuma a ce wannan ɗan abin da ya rage ma wai hankalinsu ba zai kwanta ba, wai sai sun rusa shi? Yaya za a yi ai haka? To don haka ya zamanto ba inda aka taɓa samun wannan. Kiran da nake yi kira guda biyu ne. Na farko, shugabannin musulmi tun daga gwamnoni da waɗanda suke majalisar dattijai da waɗanda suke majalisar wakilai, na rantse da girman Allah, duk ran da aka waye gari suka yadda cewa ai banning ɗin duk wani abu da yake da alaƙa da shari'ar Allah a ƙasar nan, kuma suka yadda, billahi allazi la ilaha illa hu, kowa ya tana da amsar da zai faɗa ma Allah. Mu dai ba wani dalili da muke da shi ko uzuri da za a waye gari mu ce wai saboda muna gudun baƙin jinin wani, wai ba mu ba shari'ar Allah, ba wannan rana. Yau in dama mun san cewa komai zai iya faruwa. Yawwa, babu. To da duk wanda ya je ya sa hannu akan wannan yana musulmi, ya ce ya yadda ai banning ɗin shari'ar Allah a doron ƙasa, duk ɗan wannan abin da ya rage ma wanda musulmi ke aiki da shi ya zama haramtacce a ƙasar. Za a dawo yanzu maganan sun san cewa in dai akwai wani abu na shari'ar musulunci ana aiki da shi. Dan Allah, abu ne wanda yake a cikinmu yake ko baƙo ne shigo mana da shi ake. Yanzu ka ɗauki jihar Kano ka gani. Mu'uzamin ƙwayar da ake shigar da ita jihar Kano dan al'umman mutar sha ta lalace, ko Sokoto ko nan garin, dan Allah mutanen yankin ne ko shigo da ita, ko wasu mutane ne wanda muka saba da su a addini ke shigo da ƙwari yankin mu dan al'umman mu ta lalace? To suna jin cewa ma dama akwai raguwar abin da ya rage na shari'ar musulunci, ba za ta bari a ci gaba da yin wannan ɓannar ba. Amma daga ran da aka ce an rushe wannan, to za ta ba su damar yin ɓannar 100 bisa wa? 100 bisa 100. Mutum yana da iko ya zo ƙofar gidanka ya kunna ganye, ko ya yi duk abin da zai yi, a zo duka. Dama Allah ya faɗa mana cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Yadda suke arna so kuke so suke kuma ku zama arna, duk a zama ɗaya. To kiran da nake yi ɓangarori guda uku.
Duk musulmin da yake jin cewa wannan addinin ya masa gata, yana da kima a gurinsa. Farko shugabanninmu, tun daga gwamnoni da 'yan majalisunmu na wakilai da na dattijai, ba wani wanda yake da uzuri a gaban Allah da za a zo a ce ana goyon bayan wannan abin ya sa hannu. Na rantse da Allah babu. Sannan lokaci yayi, duk wani musulmi da yake harkar social media yana da wata gudunmawa da zai bayar. Wannan live ɗin da kuke yi na banza, ku zo ku taru, ku zo ku tattauna abubuwa marasa amfani a daidai lokacin da me yasa zaka ga da yawan abubuwa idan suka taso mana a nan ƙasan mu koma kame kame. Ai yanzu a tsarin musulunci, inda shari'ar ake da gaske, lala shari'ar musulunci za ta ba da damar a dinga shigo mana da ƙwayoyi da ababen sha wanda zai lalata hankalin ɗan adam. Mun je nan Katsina. Da muka je nan Katsina, cikin kaman da 'yan Hizba suke zuwa su je su, na zo na samu wani jami'in tsaro babba, ba zan faɗi section ɗin da yake ba. A'a, ba jami'in tsaro na 'yan Hizba ba, jami'in tsaro daga cikin jami'an tsaro na ƙasar nan. Ya je wani guri ya sha kayan maye, ya yi mankas. Gashi babban mutum ta fuskar mukami, gashi ya je ya sha kayan maye, ya yi mankas, an kamo shi, an zo an ajiye shi a wulaƙance. Wanda inda da tsarin musulunci aka tare shi, aka hana shi kare sha wannan, an tsare mutuncinsa ko ba tsare ba? So nawa ne saboda rashin tsari na shari'ar musulunci da yake hana a sha kayan maye a bugu, zaka ga jami'in tsaro ya sha kayan maye ya bugu, ya buɗe wuta kan waɗanda bai kamata ya buɗe musu wuta ba? Ana yi ko ba yi? Ana yi. So waɗannan ababe na kayan laifi da ake shigo mana da su yankunan mu da lalata tarbiyyar mu, dan abin fa da ya rage na addini shike mana gata wajen tare wannan. Daga nan da aka ce an rusa shi, ita ma kanta musuluncin, to daga nan kar ku ɗauka wai abu ne da zai tsaya nan. Na rantse muku da Allah za su dawo suna bibiya ne. Za a dawo a ce to duk wata ƙungiya ma da aka kafa ta a Najeriya da sunan addini an soke ta. Daga nan za su dawo bibiyar makarantunku. Daga nan za su dawo bibiyar me masallatanku. Wallahi haka za su. Dama Allah madaukakin sarki ya faɗa muku cewa la ya'lunakum khabala, sanda duk suka samu dama ba za su takaita banna akan ku ba. To kirana na farko, shugabanninmu, ita dai rayuwar duniya za ta ƙare, kuma duk wanda Allah ya ara mai dama zai tambaye shi gwargwadon damar da ya bashi. To kana da rai, kana amsa sunan musulmi, kujeran nan da dawwama ake akan ta, da kai ma baka samu dan zaka samu wani ya dawwama. To kada wanda ya kuskura ya sa hannu ya ba da gudunmawa wajen a ce yana musulmi ya ba da gudunmawa wai saboda biyan bukatarsa a bayanin din shari'ar Allah a doron ƙasa, a ce wai ana goyon bayan wai gabaki ɗaya ma duk abin da yake da alaƙa da shari'ar musulunci a Najeriya a soke shi. Sannan 'yan social media mu da 'yan bokonmu da waye, duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bara tashi. Su kuma malaman addini, an kawo inda babu wani malami da zai ja baki ya shiru ya iya magana akan wannan matsalar a yanzu, wallahi ya ɗauka yana da uzuri a gaban Allah, wallahi babu. A irin wannan ƙadamin da ake ciki yanzu, ba wani wanda bai zama wajibi a kansa ya fito ya magana ba akan halin da ake ciki. To an ce za a rushe abin da yake tsari ne na shari'a, ɗan abin ma da ya rage, to sai malamai su ja baki su shiru. Don suka ja baki suka yi shiru a wannan gaban, to kuma me za su? Sai yaushe za a yi magana? To mu dai Allah ya shaida mun yi magana yanzu, kuma da izinin Allah a wannan abin da aka so mu yanzu, duk wata gaba da za a motsa, da izinin Allah sai mun yi magana, kuma za mu yi aiki da izinin Allah iya abin da za mu yi. Wannan ni shine abin da zan faɗa a wannan gabar. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya wa.